Binciken da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya gudanar ya nuna cewar har yanzu jihar Zamfara na sahun gaba cikin jerin jihohin da ke da mafi ƙarancin 'ya'ya mata da ke faɗaɗa karatun boko zuwa makarantun gaba da sakandare a ƙasar nan. Wannan dai shi ya haifar da wani ƙawance tsakanin hukumar ta UNICEF da gwamnatin jihar Zamfara da manufar lalubo hanyoyin rage wannan matsala ko ma magance ta. A ƙarƙashin wannan ƙawance dai an kafa wani ƙaƙƙarfan kwamiti mai wakilai 24 da zai duƙufa haikan ga aikin wayar da kan jama'a game da mahimmancin ilimin 'ya'ya mata da kuma buƙatar da ke akwai na ganin an kawar da ababen da ke tarnaƙi ga faɗaɗa karatun boko na 'ya'ya mata a wannan jiha. Shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya a matakin farko na jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, shi dai ne ƙaddamar da wannan kwamiti tare da ba da tabbacin cewar gwamnatin jiha za ta yi iyayenta don samun nasarar wannan fafatuka.
Saboda ina kira da yanzu Allah mu daure, amana ce aka ba mu. Kuma na tabbatar da fuskokin da gani ana iya ɗaukar wannan amana ɗin da ya fi cin ƙoƙarin mu gwargwadon abin da muke iya yi. In muna da kyakkyawan niyya, Allah zai taimake mu.
Jami'in hukumar UNICEF a jihar Zamfara, Dr. Ahmad Hashim Tsano, da wata malama daga jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Dr. Ganiyat, su dai ne suka gabatar da makalu kan ababen da ke tarnaƙi ga cigaban ilimin 'ya'ya mata a jihar Zamfara da kuma mafita.
Kai tunanin cewa don Allah ya baka ɗiya mace ka ce to ai bokon mace iyaka ta aure za ta, a'a, kai ƙoƙari ka ba ta goyon baya, support, ta yi karatu don baka san abin da za ta zama ba in future.
To wannan kwamiti ya ɗauki wannan matsayin babban evidence ko da zai nemi cewa a ƙara wayar da kan mutane akan muhimmancin ilimi.
Mahalarta taron sun tattauna waɗannan batutuwa tare da ba da shawarwari kan hanyoyin da ya kamata a bi don samun nasarar wannan huɓasa. An dai shata za a ƙaddamar da irin wannan kwamiti a matakin ƙananan hukumomi da kuma gundumomi. Jamilu Ibrahim Gusau.